Ya ɗan gidan masana, kuka nake yi, yaushe ne za ni sadu da kai? Ya mai yawan ilimi, ya ɗan gidan masana, kuka nake yi, yaushe ne za mu sadu da kai? Ya mai yawan ilimi, ya ɗan gidan masana, kuka nake yi, yaushe ne za ni sadu da kai? Za mu sadu da kai.
Ana ji?
Idan na ganka ɗan Kwanni na ci gari.
Yanzu ana ji? Ku rubuta muna.
Ta haushi kama da kare, wasu sun yi maja su da ɗan Hindu sun yi bari, ni ba ni maja.
Ok, yanzu ana ji. To bari mu sake gwada mu gani. Ina zuwa.
Ya ɗan gidan masana, kuka yaushe ne za mu sadu da kai?
Ku sake jiya muna sautin yanzu. Ana ji, Shehu Royal, ko ba a ji?
A Madina ko Makka ko kuma a Dabbari.
Ana ji ko sautin ya sake tsayawa?
Ko Karbala gari ko Kazimiya ko a Samar.
Yanzu ana ji lahiya lau? To alhamdulillah.
Ilimi ya ɗan gidan masana, kuka nake yi.
Alhamdulillah, to shikenan.
Mu sadu da kai. Imam Baki a zane ko askari gari. Mashahada garin kakanka zai bani albishiri, ko can garin Kashana zan sani albishiri, ko Fatima babar ku ce za ta kai ni gari. Ya mai yawan ilimi.
To mun gode, Malam Jamilu Yakubu. To alhamdulillah, Malam Jamilu Yakubu.
Kwanan Yawa ko? To, sannu.
Ji su ka zama abin fahari. Mulkin ka ya fi na Ali Yakubu ya fahari. Hatta Sulaiman bai da haibar ka ya
Shehu Royal, babban yaro, barka da zuwa.
A gaishe ka dan bashari, ya mai yawan ilimi, ya dan gidan masana, kuka nake yi, yaushe ne za mu sadu da kai? Allah gwada mana wagga daula mu sha garari. An kau da duk ɗagutu ba jairai a gari, haske ya zagaya duniya an wuce haɗari. Za a yi kira a samaniya zakkuwar lamari, ya mai yawan ilimi.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين، واللعنة الله الدائمة على أعدائهم ما طلعت الشموس والأقمار في الدهور والأجيال. أما بعد، أيها المستمعون المبجلون الأعزاء الكرام، الحسينيون والزينبيات، أقدم إليكم تحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya da yabo su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin iyawarsa da yardarsa ya haɗa mu a zama na 37 a jerin filinmu na tambaya da ansa, wanda yau ya yi daidai da Lahadi 28 ga watan 7, miladiya 2024. ‘Yan uwana masu mutunci, ina taya kaina murna, ina taya ku murna da Allah ya gwada muna wannan lokaci muna cikin ƙoshin lafiya domin mu wasala jeri na wannan fili mai yawan amfani na tambaya da ansa. Kamar yadda kuka sani, a koyaushe kafin mu haɗu a kan layi muna yin ‘yar gajeruwan muƙaddima, tunatar wanda take amfani na ta amfane ku. Shi ne, menene hujjojin Allah suka faɗa domin ya zamo muna tiryak daga kowace irin guban da ke gittowa a fili irin wannan na tambaya da ansa. Shugaban muminai Ali ɗan Abi Talib alaihi salam yana cewa game da mai tambaya, yake cewa: "Sal tafaqquhan wala tas'al ta'annutan." Ka yi tambaya domin ka sani, kada ka yi tambaya don ta'annuti. Yake cewa jahilin da ke tambaya don ya sani ya yi kama da malami, malamin da yake tambaya don ta'annuti ya yi kama da jahili. Allah ya kare ni ya kare ku da siffantuwa da sifofin jahilai a filin tambaya da ansa. A dunkule abin da imamu yake nufi, daga ɗarhin tambayan da za ka yi yana iya sa jahili ya yi kama da malami. Daga irin yadda ka jefo tambayanka yana iya sawan ko da kai malami ne ka yi kama da jahili. Allah ya kare mu. Imam Jafaru Sadiq salamullahi alaihi yake cewa yana daga alaman jahili ansa tambaya kamin ya san me aka tambaye shi, kuma alama ne na jahili bijire ma tambaya kafin a nusan da shi abin da ake so a gaya mai. Wayannan hali, mubadara a wajen ba da ansa da gaggawa wajen bijire ma ansa, duk halaye ne na jahilai a filin tambaya da ansa. Allah ya kare mu daga siffantuwa da sifofin jahilci a filin tambaya da ansa. ‘Yan uwana masu mutunci, wannan fili ne mai tarin haɗari wanda babu mai iya masa sai hujjojin Allah. Ina nufin annabawa da imamai da wasiyan annabawa, irin waɗanda Allah ya zaɓa ya ba su ilmun ladunni. Amma duk mai ilmul iktisabi yana iya haɗuwa da tambayan da bai sani ba.
Yana yiwa a tambaye shi abin da ya manta, yana yiwa a tambaye shi ga abin da hankalinsa, iliminsa bai taɓa zuwa a wurin ba. Ba jin ne na yi ba na isa in zauna in ce a tambaye ni, tsammani ne nake yi akwai tambayoyin da na iya ansawa. Yana iya yiwa tambayan da ya zo ban iya ansa shi ba, sai na ce muku ban sani ba. Ba fili ne ba da ni aje akan ka a bari ta kwana, dole tambayan da duk ya zo zan iya amsawa. Fakat ina amsa abin da na tsayu a kansa ne, abin da ban tsayu a kansa ba sai na ce muku ban san shi ba, domin fili ne mai tarin haɗari. Akwai riwayan da Mufaddal ɗan Yazidu yayi, ridwanullahi alaihi, wadda yake cewa qala li Abu Abdullah alaihi salam. Abu Abdullah alaihi salam, Imam Jafaru Sadiq alaihi salam ya ce mini, in ji Mufaddal ɗan Yazid, ya ce Imam Jafar ya ce an haka an haslataini, ina hana ka daga ɗabi'u ƙwara biyu, fihi ma halakun rijal, a cikin wayannan ɗabi'un ƙwara biyu akwai halakan mazaje. An haka an tadina Allah bil batil. Imam ya ce wa almajirinsa, na hane ka da karka bauta ma Allah da abin da yake barna, duk addinin barna karka bauta ma Allah da shi, za ka yi asarar ran kiyama. Wa tabtiyan nasu bima la ta'lam, yace na hane ka da ma mutane fatawa da abin da baka sani ba. Saboda haka ƴan uwana masu mutunci, Allah ya kama hannuwanmu, ya tsare dugaduginmu daga yin talallaɗiya a wannan fili, ya hana mu biyan son rai ko ɗaukan ban sani ba. A Allah, dan hijabin Fadima Zahara, ka zamo gata gare mu, ka zama mai jagora gare mu. Ɗan uwana masu mutunci, shi wannan fili mun keɓe shi ne domin mu yo kusa ga masu sauraren mu. Na ɗaya, dan su yi naƙadin abinda muka saba da su akan ra'ayi, ko su nemi ƙarin bayani daga gunmu, ko su ba mu wani shubahan da suke ji akan aƙidan mu na Shi'a ko fiƙihu ko siyasa. Buɗaɗɗiyan maudu'i ne, ba ma haddade shi da cewa a yau mun zauna ne dan abu kaza. Buɗaɗɗen maudu'i ne ga duk abin da ke da sila ga addinin Musulunci ko rayuwa ta al'umma, abin da ya shafi siyasa. Saboda haka nake cewa ‘yan uwana masu mutunci, a koyaushe mu kiyaye ladabi na tambaya da ansa ga wanda zai yi tambaya, mu kiyaye ladabi na naƙadi ga wanda zai yi naƙadi na, mu kiyaye ladabi na muhawara ga wanda ke son ya buɗe muhawara da ni. A ɗabi'a na ina da raddu bil misl, idan ka mini mai kyau zan maka mai kyau. Haka nake, kaman wayan ne, kaman wayan lantarki. In ka haɗa ni ba daidai ba, wani bi sakamakon bai kyau. Saboda haka ka manta da in ina da saɓanin ra'ayi da kai ko aƙida, a zo mu yi abin da zai amfane mu. In muhawara ne, fa ahlan biha. In naƙadi ne, ina saurare. In shubha ne, kawo muna. In wani mas'ala ne a addini, ina jira, ba dan na isa in ce zan karɓa ba, a'a, illa bi tawfiqin min Allah. Saboda haka ƴan uwana, wanda duk ya sauka layi, to ni ma nikan sauka layi. Ban cika tsayawa kan layi ba. In mutum ya saba mini ƙa'ida, ina yin radd bil misl. Allah ya kare mu, ya ba mu dab'in nafs ta yadda za mu amfanar mu kawukanmu da addininmu da masu sauraren mu. Ba tare da ɓata lokaci ba da tsawaitawa, a in Allah ya yarda za ni buɗe layi. Nomba ɗin kira shine nomba ƙwara ɗaya ga ta nan wadda Shehu Royal ya buɗe ko ya kafe, mai alaman ƙari 227 88 50 50 40. Kira ne da za ka aje nomban a cikin manhajan WhatsApp. In ka kira, in ka ga ba mu ɗauka ba, to wani ya riga ka ne yana kan layi. Saboda haka ka yi uzuri, kana iya sake hawwalawa, rubbama ka samu. Ba ma karanta saƙo ko wasiƙan da ya zo ta hanyar comment, tambayan da ya zo ba da mu kake ba. Haka wanda ya zo sautiya, shi ma ba da mu yake ba. Haka ba ma buƙatan kira na bidiyo, a yi kira na WhatsApp na sauti, a yi tambaya kamar yadda aka saba. Saboda haka da inayan Allah subhanahu wata'ala, muna muhawalan ganin layin ya haɗu, kuma daga sanda layin ya haɗu, to ana iya a yi kira kamar yadda aka saba.
domin mu ji tambayoyinku waɗanda muka iya ansawa, sai mu karɓa su insha Allah. Ok, kamar wannan ya sauka ne, ku mini haƙuri. Nan ya sauka. Yawwa. Yawwa. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Ba mu sani ba, na'am. Na'am. To, insha Allah ina ganin bisa ga dukkan alama layi ya samu, ana iya fara kira kamar yadda aka saba. Wanda ya kira ya gabatar da kansa kuma daga inda yake kira, sannan ya zo da tambaya. Kuma kamar yadda muka faɗa, in ma muhawara kake da shi, ƙofa yana buɗe, ya dai zama cewa wanda zai yi muhawaran ya zama yana da kafa'a ta a yi muhawara ɗin da shi. In kuma naƙadi ne shi ma game da wasu mawaƙif namu ko ra'ayoyinmu, za mu saurare ka da girmamawa. In ma kana neman ƙarin bayani ne daga gunmu, shi ma da ikon Allah subhanahu wata'ala ba mu gajiyawa, in Allah ya so za mu saurare ka, mu ji abin da kake kawowa na ko shubuhanka ko tambayanka ko neman ƙarin bayani ko naƙadi akan maudu'ai daban-daban kamar yadda muka faɗa, ko aƙida, ko abin da ya shafi fiƙihu, ko abin da yake da alaƙa da siyasa, da duk waɗannan ababuwa maudu'in ya ƙunshi tattaunawa a kansu. Saboda haka mukan bar mai saurare ya faɗi abin da yake so ya faɗa, ko kuma tambayan da yake da, ko in wata shubha ce akan aƙidan mu, ko wata shubha akan wata mas'ala ta fiƙihu, ko wani shubha da kake da shi akan wani matsayi na siyasa na aƙidan mu, duka insha Allah shirye muke da iko Allah mu karɓa ma mai tambaya akan wannan in mun san abin da ke tambayan mu. Ina faɗa cewa ba ina cewa ba ne na san duk abin da za a tambaye ni. Allah ya muna jagora.
Ya ɗan gidan masana, kuka nake yi, yaushe ne za mu sadu da kai? Ya mai yawan ilimi, ya ɗan gidan masana, kuka nake yi, yaushe ne za ni sadu da kai? Ya Rabbi kai faraji gun sahibul asari.
Namban da ake iya kira ga ta nan, Sheikh Royal ya kafe, tana da alaman ƙari, sai a rubuta 227, sai 88 50 50 40. A bisa ga wannan namba ake iya yin kira. Kuma muna faɗa cewa ba ma buƙatan, ba ma karanta saƙon da ya zo ko tambayar da aka yi ta hanyar comment ko kuma saƙon sauti, duk ba ma karɓan wannan. Kuma ba ma buƙatan wanda zai kira kiran bidiyo, muna buƙatan a yi kira na sauti, wanda wannan kira shi ne kawai muke iya kula shi. Wanda ya kira ya gabatar da kansa, ya yi tambayansa, da ikon Allah in mun tsayu akan wannan tambayan tashi za mu ansa insha Allah.
Ranar ilahu fito domin ki haska gari. Rashin ganin Mahdiyu na zama cikin garari. Mahdiyu ɗan Narjisu ne mai yawan kadari. Zai 'yanta dukkan muminai ba su ba haɗari. Ya mai yawan ilimi, ya ɗan gidan masana, kuka nake yi, yaushe ne za mu sadu da kai?
Duka waɗanda suke turo saƙonni na gaisuwa a hanyar comment, ina musu godiya tare da dukkanin takadiri da girmamawa. Na'am. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Malam, barka da wuni.
Barka ka dai, wa ke magana?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wa ke magana?
Na ga kana magana da Ibrahim daga
Wani Ibrahim daga ina? Ya Allah, ya Allah. To sautin ko kiran ya katse. Bai yi da gabatar da kansa ba. Kiran ya katse, ba mu sani ba shi yake dawowa. Na'am. Malam Ibrahim, kace daga ina? Na'am.
Muhammad Ibrahim daga Kano.
Daga Kano. Malam Muhammad Ibrahim Kano, akwai tambaya ne?
Eh.
Na'am.
Na mai tambaya ne, malam.
To, Allah ya sa na sani.
Ya gida, aiki?
Alhamdulillah.
Tambayar da nake shi akai akan akwai maganganun da mutane kan yi akan Shi'a. Misali kaman abin da ya shafi Alkur'ani, akan cewar ana tuhumar 'yan Shi'a da ba su yi da wannan Qur'an da ke hannunmu ba. Akwai nasun da zai zo bayan zuwar Imam Mahadi. So yana daga cikin abubuwan da nake so dama in sani a kai. Dan na san ka san matsaya ta ne akan aƙida ta Shi'anci. Sai da duk wani abin da aka ce, mafi yawan lokaci ban cika karɓar shaidan abokin rigiman wani ba.
Yana da kyau haka, shine adalci.
Ji daga bakin wanda yake a halin abin da idan hakan ne zan iya in sani, idan ba hakan ba ne zan iya in sani.
Na gane.
Tambayar da ke da akai.
Na'am.
Na gode, Allah ya ba mu ikon tashi lafiya.
Amin, amin. Malam Muhammad Ibrahim, da gaske ne akwai maganganu da yawa da mutane ke yaɗawa game da cewa Shi'a ba su yarda da Alƙur'ani ba, wai ma har Alƙur'ani wanga wucin gadi ne, amma haƙiƙanin Alƙur'anin 'yan Shi'a yana hannun mahadin 'yan Shi'a da dai abin da ya kama da wannan. Amma haƙiƙanin lamari ba haka ba ne. Shi wannan Alƙur'ani wanda yake riƙe ga hannuwan musulmin duniya shine Alƙur'anin da yake riƙe ko su 'yan Shi'an duniya ke itikadi da shi cewa babu wani littafi bayan shi. Na'am, akwai abin da ya faru. Ka sani cewa ba zai yiwu ba misali a saukan da Ƙur'ani a ce Allah bai yi wa manzo Allah bayani a kansa ba. Nassin Alƙur'ani ya nuna cewa da Alƙur'ani ya sauka, Allah ya ce tara shi da yin bayani a kansa namu ne. To da haka da Allah ya saukar da Alƙur'aninsa kan manzansa, ya yi ma manzan Allah sallallahu alaihi bayanin kowace aya tafsili. Akwai riwaya a gunmu da gun ahli sunna wadda Imamu Ali ke cewa babu wata aya da ta sauka face manzo Allah sallallahu alaihi ya mini fassaranta, ya faɗa mini tawilinta. Wannan aya da dare ta sauka ko da rana, a tudu ko a rafi, ana zafi ko ana sanyi, ya roƙa mini Allah in kiyaye, kuma tun wannan ranan ban manta wani abu ba. To don haka sai wannan tafsiri wanda annabin rahama sallallahu alaihi wasallam yayi imla'in sa ga Imamu Ali, kowace aya yadda take tafsirance, tafsirin manzon Allah shine wanda bai ga hannun musulmin duniya a yau, ba gundaren Alƙur'ani ba. Idan ka kalla da wanda yake Shi'a, kaɗan sauraron, da wanda yake Shi'a, da wanda yake ɗan Salafiya, da wanda yake ɗan ɗariƙa, da dukkanin firƙoƙin addini, faɗa min wata firƙa wadda ta ce ba ruwanta da Alƙur'ani.
Babu ko ɗaya.
To ya aka yi muka rarraba?
Gaskiya, eh, magana kaman abin da ina ganin kaman wancan tafsirin na wanda ake maganan babu shi.
Alhamdulillah. Shi asalin rarraban mu shi ya kawo dan me zan karanta aya ni in ba ta mahangata daban, kai ka karanta wannan aya ka ba ta mahanganka daban.
Zai kawo.
Kaga ashe dole mu rabu. Shi sa annabi yake cewa tarakatu fikum ma in tamassaktum bihima lan tadillu ba'di kitabullah wa itirati. Allah bai ce, annabi bai ce wa sunnati ba. Duk riwayar da ke cewa wa sunnati rubabba ce, hanyoyin ta huɗu babu ingantattu. Ɗaya kenan. Misa annabi ya ce ya bar Qur'ani da iyalan gidansa, ya san fassarar ta haƙiƙa tana wajen su, wadda in mun kai riko ba ma bata, to ita mun ka rasa. Zai yi a ce da ɗan Shi'a da Basalafe da ɗan ɗariƙa da ɗan Ahmadiyya da ɗan Ƙur'anin duk sun yi daidai, yan aljanna ne? Billahi alaika, zai yi?
Ban sani ba ko yalla Malam Muhammad bai tare da ni. Malam Muhammad.
Ina tare da kai.
To, zai yiwu a ce duk wannan saɓanin daidai ne?
Gaskiya ba zai yiwu ba, dole akwai gaskiya.
To, shi muka itikadi, kuma har a gunku kuka ce Imamu Ali ya fito da wannan tafsirin ya kawo ma Abubakar radda aka mai sadda aka mai mubaya'a. Abinda suka itibari, in sun ka karɓa to sun kada wula'a su ga al'umma ta mubaya'a da aka musu. Suka ce ba sa da buƙata, ya koma da wannan tafsiri. Shi sa muka cewa mahwari ko alhakin ɓata al'umma yana bisa wuyan Abubakar da Umar. Domin da an bar musulmi da wannan tafsirin, hakan ba ta faruwa har abada, sai wanda jibinci son rai ne sarahatan. Malam, ka fahimce ni?
Na fahimta, malam.
To, akwai riwayoyi a duniyar sunna, Shi'a, waɗanda zahirin riwayan ke nuna taharifin Alƙur'ani ko kuma tauyewa Alƙur'ani. Irin waɗannan riwayoyin da ke gunmu akwai su a gun ahli sunna waɗanda ke nuna Ƙur'anin bai cika ba, amma abin al'ajabi ahli sunna suka manta da nasu, suka yaƙi Shi'a da waɗannan irin riwayoyin waɗanda mu ma a gunmu ba su inganta ba. Akwai riwayoyi marubuta malamanmu da suka yi rubuce-rubuce akan cewa Ƙur'ani bai da taharifi. Mu ɗau misali, a cikin Muslim ya kawo magana shayarwa, wanda riwayar da Aisha ke cewa akwai riwayoyi na hamsu rida'atin ma'lumatin, shayarwa biyar sanannu suke haramtarwa. Ta ce lokacin da manzan Allah ya bar duniya sun ka shagalta da wafatin manzan Allah, sai awakai suka canye wa'annan takardun da ke ga wa'annan ayoyin. Kenan a Muslim in mala akwai hayaniya da kake a Muslim. Malam Muhammadu, kana ji na? Kenan a Muslim, a bisa ga wannan riwayan, ya nuna wannan ayoyin ba a sa su Alƙur'ani ba. A bisa ga shaidan Aisha da ingantattar riwayan ku, yana nuna Qur'ani bai cika ba kuma a gunku. Amma ta kaka za mu hukunta ku da irin wannan riwayoyi? To, a gurguje mala, akwai rashin adalci da rashin insafi ga ababu wanda ake cewa wai ɗan Shi'a bai yarda da Alƙur'ani ba. Wannan maganan banza ce. Sannan wannan Ƙur'anin da ake faɗa, an kasa wanda mutum ko aljanna zai zo ya gwada ma duniya wannan Alƙur'ani ya ce gashi. Sai daga Malam Muhammadu, na yi karatu akan taharifin Alƙur'ani, kaset ko zama 10, ka neme su a manhaji a cikin taskokin karatu na, ka ji matsayin Alƙur'ani da huduran ahli sunna yadda suka aza Alƙur'ani bisa haɗari, cewa Ƙur'ani bayan annabi an ka rubuta shi ƙarya ne. Mu mun tafi akan Qur'ani tun annabin rahama na raye an ka rubuta shi. Ka koma mu innan karatuka ka ji ra'ayoyina da abubuwan da na faɗa na daga maluman Shi'a da sunna akan Alƙur'ani. Ahli sunna sun rage darajar Alƙur'ani, inda akwai riwaya a Bukhari ko Muslim da ta ayar Qur'ani isnadi kwakwara, saboda sun takaita shi da shaidan mutum bi kawai. Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne cewa Alƙur'ani wai ne na rubuta, Usman ya rubuta shi, babban kuskure ne. Idan ka ce ma Kirista bayan Isa aka rubuta Bible, wani suka rubuta Bible ɗin nan ba ma'asumai ba ne, yana da damar ya faɗa ma Ƙur'anin kama sai da an kai yaya, an kai kashe-kashe, ana tsammanin zai ƙare, sannan wani mutum wanda ba ma'asumi ba ya hahaɗa shi. Wa ya gaya ma babu kuskure? Me za ka faɗa mai?
Gaskiya akwai rashin adalci a
To saboda haka malam, tahiya ce wadda babu insafi kwata-kwata. Wallahi akwai riwayoyi da ke nuna Ƙur'ani bai cika ba a gun ahli sunna. A cikin Buhari akwai su.
A kaga kaman lokacin da waye ne yake gwamnan Basra wanda aka kira su akan maganar kowa ya faɗi ya karanta Alƙur'ani da ke cewa akwai sura.
Wanda Ibn Mas'udu. Yanzu bari in baka misali, bari in baka misali, bari in baka misali. Yanzu wannan misali zan baka. Wannan Durrul Mansur ne. Wannan gaya nan ai littafin ahli sunna ne, ka gan shi?
Da ke kasan da wayan nake ka magana.
To, ba damuwa. Bari zan gwadi Misali yanzu a cikin shi ƙarshen tafsiri ɗinsa sai da ya kawo zikiru ma warada fi suratul khali'i wa suratul hafadi, a ambaton abin da ya zo na akwai wata sura Qur'an da ake kira suratul khali'i, babu ta Alqur'ani, ko ka taba ganin ta kai?
Babu ita gaskiya.
Sannan ya ce wa suratul hafadi, da suratul hafadi, mu wannan Alqur'an da ke hannun musulmi babu ta. Amma ga Suyuɗi, saboda yawan riwayoyin ahli sunna akan waɗannan surori cewa Alqur'ani ne wanda ba a rubuta ba, gashi ya rubuta, ya kawo su a tafsir ɗin shi. To inda a tafsirin Ƙummi ne ko kuma wani tafsiri na 'yan Shi'a, da an tada duniya da cewa muna wasu surori biyu da muka ce Ƙur'ani bai cika ba, alhali ku ahli sunna kuna karanta ɓangaren wannan sura a alƙunutin da kake karantawa, Allahumma inna nasta'inuka wa nastaghfiruka. A itiqadin ahli sunna sura Qur'an da ba a rubuta ba.
Okay, wallahi ban taɓa sani ba.
To kaga al'amari ne wanda babu insafi, babu adalci, jikan malam.
Gaskiya ne.
Yanzu saboda yawan riwayoyin da shi Suyuɗi ya gani, bai isa ya watsar da riwayoyin bai ce banza ne, don haka ya kawo surorin kwara biyu, ya ce zikiru ma warada fi suratul khali'i wa suratul khafdi. Kaga wannan surori kwara biyu babu su a cikin Alƙur'an da ke hannun musulmin duniya, amma ahli sunna na da riwaya a kansu, har ga wani tafsiri malamin tafsir ɗinku ya rubuta su a ƙarshe. Allah ji kan malam, mu zamo masu insafi in dai Allah muke nufi. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu littaqwa.
Gaskiya ne.
Saboda haka malam,
Dalilin da saka nake tambaya duk akan abubuwan wannan ayan da ka jawo.
Ai na yaba da tunaninka. Kaga wannan littafin, malamin mawallafin shi mu'asir ne, sunansa At-Tahqiqu fi Nafyi At-Tahrif anil Qur'ani Sharif. Wannan malamin Ayatollah Hussein Milani ya kawo fuskoki na wa'annan riwayoyin gaba ɗaya, ya kawo ra'ayoyin malamai na Shi'a daga na farko har na yau wayanda suka kore tahrifin Alqur'ani. Amma babban hanyar da ake koran mutum daga Shi'anci shine a ce ma ba mai da Alqur'ani ba. Shi yasa ahli sunna suka riƙi wannan babban makami na sha makance al'umma daga sanin hakikanin Alqur'ani, waye su yan Shi'a. Ina fata malam ka fahimce ni.
Na fahimta, malam.
To wannan kenan, amma in kana son ƙarin bayani, nemi wa'annan karatukan nawa akan Alqur'ani.
Karatuka nakan yawan bibiyan tsofaffin karatunka a YouTube hakan nan, so ina ganin abin da nake iya samu ba zai haura ba guda 100 ba.
A'a, ai akwai channel ta Telegram. Taskan mu ta channel ɗin Telegram nan ke da karatuka da yawa, malam.
So, okay.
Eh, in ba ka da ita, Shehu Royal zai aza ta yanzu in Allah ya yarda, sai ka kwafa.
Allah ya dora.
Ya ɗora, Shehu Royal ka ɗora sai ya kwafa, ka je a sama za ka samu wasu karatuka ka Alƙur'ani a matsayin Alƙur'ani gun Shi'a da Sunna. Za ka je maganganun da ba zan iya gayin su tun da zama 10 na yi.
Gaskiya ne, insha Allah.
To To ina godiya, Malam Muhammadu, na gode sosai.
Bari ba waɗansu dama. Allah, malam Shehu Royal kai ya mata.
A Malam Shehu Royal aikin shi kenan ai yanzu, insha Allah zai aza yanzu in Allah so zai aza. Muna godiya, Malam Muhammad. Na gode sosai. Shi ka ya jama'a, wannan tambayin bawan Allah nan tana da ma'ana. Kuma wannan shine rashin adalci wanda muke fuskanta a duniyan ahli sunna. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Na'am.
Barka da yamma.
Barka ka dai, wake magana?
Shaibu Ibrahim daga Okene, Kogi State.
Malam Shu'aibu Ibrahim Okene.
Eh.
Na'am, akwai tambaya ne?
Akwai tambaya insha Allah.
To Allah ya sa na sani, ina ji, Malam Shu'aibu Ibrahim.
Da farko ina son ji me takikin ka akan wannan hijiriya, lissafin hijiriya. Suna cewa daga watan Rabiul Awwal yake farawa. A ce Umar dan Khattab ne Mai da shi watan Muharram. Ta ɗaya kenan. Tambaya ta biyu kuma kan wannan faɗin Allah. Kullil lazina amanu yaghfiru lil lazina la yarjuna ayyamin lahi. Da ne zai qauman bima kanu yaksubun. Ina son ji yadda Ahlul Bait Rasul suka fassara ta. Insha Allah.
To, daga farko Allah jikan malam, magana akan ita hijiriya, ra'ayi ne wanda da gaske in ka lura tun da an ce hijira ce ta annabin rahama sallallahu alaihi wasallam wa alihi.
Alaihi wa alihi wasallam.
To, tambayan da za mu wakan mushin annabi sallallahu alaihi wasallam a Muharram yayi hijira?
A.
To, tunda bai hijira a Muharram ba, da wani dalili ta dawo Muharram?
Lallai kam.
Ai abin sa sauka ne. Kenan tunda a cikin Rabi'ul Awwal yayi hijira, kenan shi ne farkon shekara. Wannan ra'ayi kuma ba wai shi a ɗaya ne suka ce Umar bin Al-Khattab ne ya canza wannan haƙiƙani ba. Ba shi ɗaya ba ne. A Suyuɗi ya rubuta wannan a wani littafinsa da yake ce ma Muzhir fi Ulumin Lugga. A cikin Al-Muzhir fi Ulumin Lugga na Suyuɗi, kaji ba? Ya zo da maganan cewa Umar bin Al-Khattab shi ne wanda ya canza wannan asalin. Kaga littafin Al-Muzhir fi Ulumin Lugha, a wajajen shafin takarda na ban sani ba, na 164, a 164, eh. To, a wajajen ya yi magana inda ya kawo haƙiƙanin hijira ya faru ne a cikin Muharram, kuma shine farkon shekarar musulunci, inda ya kawo sunayen watannin kamin musulunci, waɗanda daga baya ne da musulunci ya zo aka kira Muharram Muharram, aka kira Safar Safar, aka kira Rabiul Awwal Rabiul Awwal, ba haka a sunansu ba a baya. In ka koma ma wannan littafi din Al-Muzhir fi Ulumin Lugha na Suyuti, yayi magana dalla dalla akan sunayen watannin kamin musulunci. Kenan waɗanda sunaye da muke ambaton su sunaye ne na musulunci. Kafin musulunci, a ayyamul jahiliya da Larabawa a baya ba sa kiran Muharram Muharram. Amma ya tabbatar a nan cewa Umar bin al-Khattabi ne ya maida hijira ta koma a cikin Muharram, aksin farkon shekarar musulunci Rabiul Awwal ne. Ina ba da malam yana saurare na. To, malam bai tare da ni. Ayan da malam ya kawo, yana so ya ji ra'ayi ne na Ahlul Baiti salamullahi alaihim. Ba ni da shi yanzu da zan iya faɗa ma kai tsaye. Abu ne da ke da buƙatar mu koma matafasirai al-ma'thurati namu, kaman ko irin tafsirul, me yake da suna, Al-Burhan fi tafsirul Qur'an da sauransu, irin su Majma'ul Bayan da irin su tafsirul Qummi da Ayyashi. A nan za mu iya gane tafsir ɗin wannan ayan. Hakan zai kallafa mini rita daga ko aiki mai yawan gaske na neman ayan da faɗin ra'ayoyi a kanta. Rubbama in ban manta ba, zama na gaba mu zo mu faɗi ra'ayoyin abubuwan da su a imma suka fassara ayan da shi. A yanzu nan zai yi wahala in baka shi kai tsaye, duk da akwai tafasirin tare da ni, amma mu tsaya mu nemo ababuwan zai ɗaukar mana lokaci mai yawan gaske. Ina baka guri akan wannan tambayan taka. Amma shi wannan yana daga abin da ke badahi, cewa hijiran nan lalle ba daidai aka faɗe ta ba. Dole ya zama Rabiu Awwal shine farkon hijira, ba wai Muharram ba. Na'am, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa barka ka da malam.
Sunana Muhammad Sani daga Zaria.
Na'am, Malam Muhammad Sani Zaria, ina ma fatan alkhairi.
Na gode malam, ina jaddada mubaya ta ga Annabi da iyalan gidansa.
Allah ya tabbatar da mu akan wala Ahlul Baiti nubuwa, amincin Allah ya tabbata akan su.
Amin amin. Tsinuwa da la'ana Allah su kara tabbata ga makiya Allah Abubakar da Umar da Aisha da Hafsa.
La'anahumullahu la'anan wabila. Na'am.
Malam, ina da tambaya guda biyu.
Na'am, na ɗai.
Tambaya ta ta farko,
Wata sallah da muke yi mun samu lokaci, to ba mu sani ba tana da asali a addini ko ba ta da shi, wata sallah da ake kira sallan walha.
E, biɗa ce ta Muawiya dan Abu Sufyan. Mu tafi wani tambaya ta gaba.
Ok, to tambaya ta ta biyu mala akan magana da kai nazariyanka da ka faɗi game da zanga-zanga a Najeriya.
Na'am.
Tambaya na a wannan karatun da kai malam shine ka yi magana akan Usmanu, irin zanga-zangan da ya faru a lokacinsa.
Na'am, eh.
Shine muke so mu ji da Allah malam, shi a wannan lokacin nasa menene ya faru, ko kuma wani irin matsi ne talakawa suka shiga da har suka yi bore?
To, shi Usman ɗan Affana daga cikin matsalolinsa shine ya caccanza abubuwa da yawa na addinin Allah. Sannan kuma ya ɗora ‘yan uwa ne akan madafan iko, ko ina dangi ne na yasa ya mai da daula ta danginsu. E, suka dinga kuma amfani da kwasan dukiyan baitul mal, kowane a inda yake yana yin abin da ya ga dama da dukiyar baitul mal ne. To wannan ya kawo ya samu saɓani da mayya-mayyan sahabbai, daga ciki har da Aisha, sanda ya kamface mata albashin da anka saba bata. To akwai kuma wani wali ne da yake a Misira wanda mugu ne yana ɓanna, an nemi ya cire wannan walin. To lokacin da ya ba da ahadi na cire shi, takardan da mai shugaba ke badawa a kai ma wancan cewa an cire ka, sai Marwana ya koma gehe saboda ya salladu a kai ne, har da hatiminsa yana iya ɗauka. Haka ya ɗauki hatimin shi Usmanu ya rubuta da wane da wane in sun zo a kashe su. To yabba bawan Usmanu ya bi hanya ta ratse ya riga su. To haka Allah ya kaddara sun ka kama shi. Bayan sun kama shi, sun ka dawo da wasiƙa, an aike ka an ce kai ne gwamna, wasiƙa ta koma ta biyu an ce a kace kanka, ai kaga akwai matsala. To nan aka zo wannan zanga-zangan ta koma tashi, aka tsare shi a gida nai, fin nihaya sun ka kashe shi. Kuma har da wanda akwai sahabin da yake cewa sun kashe shi ne a matsayin kafiri. Dalilin da yasa sahabbai suka nuna haka, sun kai Usmanu Birbizo sun yada juji, sai da ya kwana 3 yashi a juji. Malam, an turbuɗe Usmanu ne ba a mai sallah ba. Malam, an turbuɗe Usmanu ne a makabartar Yahudawa, Hashul Kaukab. Shi a abin da duk littafan tarihin musulunci suka rubuta. In Usmanu na da kima da daraja, to sahabban nan sun fi mu sani. Me yasa sahabi kusan 700 da wani abu suka yi bori, suka kashe Usmanu, suka hana, suka kai shi juji suka yada, suka hana a mai sallah, aka kai shi makabartar Yahudu aka turbuɗe? Sai da Muawiya dan Abu Sufyan ya hau hilafa, ya haɗe makabartar Yahudu da Baqi'a domin Usmanu ya zama ya goge tarihinsa na cewa makabartar Yahudu aka turbuɗe shi. Amma haka yake in ka koma a Ɗabari, in ka koma Ansabul Ashraf na Balazuri, da in ka koma a Imama wa Siyasa, duk marwaicin ko marubucin tarihi a duniya ahli sunna ya tabbatar da Usmanu sahabbai sun turbuɗe shi ne makabartar Yahudawa. Malai da fata ka fahimce ni.
Na fahimta bana.
To sai me? To ina godiya. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Wa ke magana?
Yakubu Saminu Dan Mori.
Ya Malam Yakubu Saminu Dan Mori, daga ina?
Daga Gashuwa.
Gashawa, garin gasa kifi. Ina jin ka.
Masha Allah, akramakallah, ya gida, ibada?
Alhamdulillah.
Masha Allah, tambaya na shine mutanen Qadisiyya. Shin sun yi mubaya ga Imam Husaini ne ko a ba su yi mubaya ga shi ba?
Me ya alaƙan Qadisiyya da kuma mubayi'a wa Imamu Husaini salamullahi alaihi? Yaƙin Qadisiyya yaƙi ne ake nufi wanda aka buɗe Farisa ko aka ci Farisa da yaƙi. Wannan lokaci Imamu Ali alaihi salam yana raye, Imamu Hassan alaihi salam yana raye, Imamu Husaini alaihi salam yana raye. To kaga ba magana ba ne na an bi Imamu Husaini ko ba a bi shi ba. Kai kana magana ne akan waƙi'an da ta faru shekara na 61 na hijira, ba Ali alaihi salam a lokacin, babu Imamu Hassan alaihi salam a lokacin, babu Umar, ba Usman lokacin, duk kuma waɗanda suna nan ba su da alaƙa, malam.
Na'am. Ok, to daman abin tambayar nawa shine sun kawo wa Imam Hussein gudunmawa a filin Karbala a
Shi ne na kasa nake son nake kana son ka yi cakuɗa abin da bai yiwuwa. Wanga wani yaƙi ne da ya faru a farko farko bayan shahadan manzan Allah. Wannan kana magana ne sadda mafi yawan wasu sahabbai sun bar duniya. Hadisoshin ba lokaci guda ba ne, tserayya tsakaninsu ta kai shekara 30 ko abin da ya fi. Ya za ka ce wannan ya kama wannan ɗauki kuma? Ba ɗaya ba ne, ba zamani guda ba ne.
Shine tambayan.
To, na gode. Na gode sosai. To, ina godiya sosai. To, fi amanillah. To, insha Allah. Insha Allah. Yaƙin Qadisiyya ya faru ne zamanin assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Akar makallahu.
Amma wake magana?
Kana magana da Mikael Usman Masari Soba.
Malam Mikael Usman Masari Soba, akwai tambaya ne?
Eh, akwai tambaya.
To, ina ji.
Amma kafin tambaya, malam, da Allah ina dan wani tsokaci dangane da na ji jawabinka da safe da zanga-zanga Najeriya.
Na'am, to ina ji.
Ta ce malam ka kawo inda za a iya samun mishkila da ɗan matsaloli don a musamman ɓangaren Shi'a. To shi ne nake ganin, malam, ka san yadda abubuwa suke gudana a duniya yanzu. Yadda makiya musulunci suke shirya shirye-shirye iri daban-daban, makirce-makirce iri daban-daban. Idan abu makamancin irin wannan ya kullo, ya kamata a matsayin mutum wayayye nan take ya samu karbuwa a gare shi ba. Saboda shi wannan al'amari da ya bullo yanzu a Najeriya, na farko ba mu san kowa ya shirya ba, ba mu san inda aka shirya ba, ba mu san kuma dalilin shiryawa ba. Da aka tashi guda kuma sai a ce Shi'a sun goyi bayan wannan abu, lallai ba su zama wayayyu ba, ba masu da saka ba.
Ka ƙare zancen ka?
Haka lalle kam ina zuwa, ya kamata a gane cewa waye shirya, a ina shirya, kuma me dalilin shiryawa din. A kalle su tukunna sai a ga abin da gudana. Amma da guda zai samu karbuwa a wajen mu. To lalle abu ne zai zama akwai ban sa rashin sakafa ciki.
Ka ƙara sashin?
Saboda
Ikon Allah. Yanzu tambaya kake yi ko jawabi kake? In jawabi kake yi, muna iya baka dama ka ci gaba da jawabin mutane musu, amma in tambaya na kake yi ko jawabi kake yi dan gayi?
Zan yi a ina nan faɗan wannan dalili ne kaɗan haka.
To, ba da dalili.
Lalle ka yawwa, saboda ba zai zama abin mamaki bai zama wannan abu an shiryo shi ne daga Amurka ko Isra'ila. Da fatan malam ya fahimta haka. Lalle ba zai zama abin mamaki ba wannan abin an shiryo shi ne daga Amurka ko daga Isra'ila. Kuma ba zai iya zama abin mamaki ba suka fito zanga-zangan nan. An riga an tara za su makaman da idan ko da sojojin Najeriya ko gwamnatin Najeriya ta tunkare su da harbi da makamancin wannan, to su wanda suka shirya musu wannan abu za su iya musu makaman da nan take kuma su riƙa mai da mai tare. Kuma zai iya kasancewa ba zai tsaya a kansu kawai ba, zai tare kan jama'a. To kuma gashi sai zama a ce Shi'a sun ba da kai, su ma sun shiga da su a ciki. Za ta yi su dawo daga baya masu ce ai Shi'a ne masu ba su wannan makamai. Kaga wannan dalilai wanda ya kamata mutane su sa hankalin lalura su bi takatsantsan, ba wai lokaci guda abu ya al'amari irin wannan an shirya kuma sai mutum kuma ya tura kai ko kuma jama'a su tura kai su ce ai su ma sun goyi bayan wannan abu.
Ina fata ya ma ya fahimci akwai saka.
Ban fahimta ba, ban fahimta ba, sai dai ka ga yi kawai.
To, da wannan kenan. Tambaya na nan shine, malam. Zan yi tambaya.
Ina jin ka.
Hello?
Ina jin ka, ina jin ka.
Yawwa. A fiƙihun Jafariya, abubuwan guda ake musu zakka. Akwai dabino tamru, akwai alkama, akwai zabiba, akwai sha'ir. To, sha'ir da zabibu nan ba ma noma. Kane kuma
Mu ce zance, ina sauraron.
Alkama, ana noma alkama da dabino. Kamar a fiƙihun can ɓangaren ahal sunna, nuna cewa kamar yadda rani idan mutum ya noma abin da ya danganci wanda za a fito mai da zakka, to nisabinsa rabin nisabin na damuna ne. Kamar misali, idan da damuna kai buhu 10, ka noma hatsi da damuna kai samu buhu 10, za ka fita buhu 1. To da rani kuma in ka bashi ruwa ka saka buhu 10, sai ka ba rabin buhu da rabin nisabin na damuna kenan. To misali a nan tambaya na nan ne, a fikin Jafari a wannan abubuwan da ba da zai zama kamar alkama da rani ake noma shi. Shi ne idan kuma da rani sai kai nisabi ka kuma ba shi ruwa. Shin zakka za ka bayar kammalalle ko a'a ko shi rabi na irin wancan? Shi ne tambaya na nan.
To, Allah ji malam, kana ji na?
Ina ji, malam.
To, na farko maganan da kake yi akan zanga-zanga, ni ban ce ma 'yan Shi'a su yi zanga-zanga ba, dan ban isa ba. Tun farko na ce hange na akan zanga-zanga. Scenario hati ni ba da. Ce yana iya yiwa mata ƙin yiwuwa gaba ɗai. Na kuma faɗi dalilan da zai sa ta ƙin yiwuwa gaba ɗai. Yana iya yiwuwa ta yuyu ta yi fashal, ba ta cimma gaci ba. Na faɗi dalilan da ke sa wata cimma gaci. Na ce kuma tana iya yiwuwa ta yi bazata ta yuyu ɗin kuma ta yi nasara. Ni abin da nake faɗi a matsayin sauri wanda a ɗan gwagwarmaya, ya dace wanda ya ce zai yi saura don yunwa da tsananin rayuwa ya ce bai dace ba? A amsa min za ka yi.
Eh, a bai dace ba, amma kuma
Bai dace ba, bai dace ba, saurara ka ji. Bai dace ba mutum in akwai tsananin yunwa da rashin tsaro a ƙasa ya yi motsi akan wannan sai dan akan tsaye da daular musulunci. A ina ka samo?
A yunwa yana iya sawa a yi in dai yunwan ne, amma kuma zai iya zama an fake da wani abu.
Alaji kan malam, da a fake da wani abu da kar a fake da wani abu, mu muna aiki ne da abin da zahiri gare mu. Maganan ka ta cewa American ta haɗa, Isra'ila ta haɗa, ko ma wa zai haɗa ko ba shi ya haɗa ba. Kana da wa'yansu wasa'iq wa'inda za ka gwada ma duniya akan wannan ra'ayin naka?
Eh, akwai shi.
To, hasko muna.
Yawwa, akan shiryo makirci.
Kai tsaya malam, ba magana ana shirya ba, waɗanda yanzu wanga ra'ayin naka na zanga-zangar Najeriya, hasko muna Amerika ta shiryo, gawo muna dalilanka.
Ai shi ne na ce malam ba za ka
Ka saurare ni. Idan irin wannan ta ihtimalati ne, in irin wannan ihtimalati za mu buɗe ƙofa. Shi ma yanzu wanda zai yi yana da nashi ihtimalati. A gurguje, alaji kan malam, ban jahilce ku ba ku ko suwaye. Ba wana ce na faɗa ba ku yadda ne. Abinda na faɗa tsagwaron gaskiya ne, ko a karɓa ko ga a karɓat. Na ɗaya, babu dalili kuma ya saɓa ma hankali wanda a sauri ya soki wanda zai motsi ya ce wai wannan motsi na yunwa ne na tuwo, ba aikin ɗan gwagwarmaya ba ne.
Almuhimmu, ko da ba ku yi, ku ƙyale su da sha'aninsu, ba ku ce musu wai yunwa ce ta sa ba, ba wai dan addini ba ne. Ku in babu tuwo kuna iya abin da kuke yi. Kai in baka ci tuwo ba kana iya kira na?
Yanzu shi malam, ina ne ka ji an ce suna yi dan tuwo ne?
Ka je ka bincika. Na ce ka je ka bincika abin da na faɗan ya faru ko ba a faɗa ba. In ba a faɗa ba, ai ina nan, in Allah bai kashe ni ba sai ka dawo ka ce ka bincika babu wanda ya faɗa haka. Kuma ko ku yarda, saurara ka ji, ko ku yarda ko ga ku yarda, a kai ma ka yi haƙuri, ba na baka dama mu da suka ta ɗumi, ina yi tsaida ka. Ko ku yarda ko ku yarda ko ga ku yarda, wata haƙiƙa ce. Kana fahimta na? Wata haƙiƙa ce zahira. Yanzu bari in baka misali. A yanzu mun ga duk ƙungiyoyi gaba ɗaya waɗanda suka wakilci musulmin Najeriya, babu ɗan Shi'a ƙwara ɗaya. Ya za kai kana ga yanzu duk cikin 'yan Shi'a ba mai iya zuwa wannan taron, gwamnati ba ta saye shi ba? Wanda zai wakilci muradun 'yan Shi'a a nan, ka san cewa yanzu waɗannan malaman da su yi ittifaƙi su haɗa ma Shi'a sharri a gaban Tinubu za su iya. Haka ne ko ba haka ba?
Ina jin ka, malam.
A haka ne ko ba haka ba ne? Suna iya yanzu abin suka faɗa mai zai yadda ko bai yadda?
Wannan harsashe ne, malam.
Eh, to ai ko abin da ka faɗi don hasashe ne. Kai duk yanzu magana da ka tsaya kana muna yalla Isra'ila ce, yalla Ingila ta, ba hasashe ba ne. Allah ji kan malam, ni fa ban faɗi abin da na faɗi ba cewa ku yi, ba ku fahimce ni ba ne. Ra'ayina ni gai, ni ce in ta faru kaza a matsayin ba ku tafi ba, ga abin da zai faru. Amma wani ya ce zai yi motsi saboda tsananin rayuwa a ce sai dan addini, ba aikin sauri ba ne. Kuma wannan ya saba ma ƙa'ida ta kowane irin mai hankali na duniya. Kana fahimta na? Ni ba ca ne ku yi ba.
Sakawa a ce wannan abu.
Mun ji ya sakafa, ai kuke da wayewa dama. Wa kuka taɓa yadda ya waye? Mun yarda kuna da sakafan. Ka aje wannan maganganun ko saurarawa scenario hati inda ni ba da. Ni ban tilasta kowa ba, ta ne ra'ayi na, hange na. Ba wanda ni ba umarni ni awa. A ra'ayina ne, hange na ni faɗi. Sannan ta yanzu ai kai ma naka abin gane kai, ka ce yalla Isra'ila ce, ka ce yalla Amerika ce, baka da wani tabbaci illa shaci faɗi.
Muna yi da kai.
To Allah ji kan malam, ina godiya sosan gaske, ka tare mu wasu wuri. Zan tsaida ka.
Yawa da.
Idan wannan tattaunawa ce a kimiya da bata da wani amfani ni da kai. Dama ni ban ce ma kowa ya ba, wani matsa ma na ce koyi koyi muzahara, wai bai koyi koyi to kuyi zanga zanga, wani ce ma ra'ayina ni gai, na ga ra'ayina, kuma wannan ra'ayin ko a yadda ko ga a yadda hakikanin ce. Amma ban ce dole sai an fahimce ni ba ko ga a fahimce ni, amma wannan shine gaskiya. Ba yadda za a yi 'yan ƙasa su zo da ra'ayi, yunwa da rashin tsaro ya haddabi al'umma, a ce wa'annan mutane kan tuwo ne, a wannan ba insafi an kai musu ba. A akalla akalla a sauri in bai yi to ga ya kashe musu gwiwa, domin in an kai wannan abin ba na zai cutar da ku in ma bai karfafe ku ba. Wannan shine hakika ne, amma musan ba za a karɓa ba. Dama na faɗa ne na ce za a karɓa, ko na ba da ra'ayina na kallafa mu wani ra'ayi ni awa, tunda na san yadda ta take. A'a ba malam, malam, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na'am, alaji kan malam.
Yawwa, kan na magana da Sa'adu bin Ali.
Na'am, malam Sa'ad bin Ali, menene tambayanka?
Da farko dai malam yana nan lafiya?
Alhamdulillah, jera tambayanka. Na'am.
Yawwa, ina jaddada mubaya'a ta ga Annabi da iyalan gidansa.
Allah ya tabbatar da mu akan mubayan ahlul baiti. Na'am.
Tsinuwar Allah kuma ta tabbata akan makiya Allah su Abubakar da Umar da Usman.
La'anahumullahu la'anan wabila. Jera tambayanka, malam.
Yawwa, na ce tambaya ne akan kwanciyar kabari. Akwai malamai na Ahlus Sunna da Na ji suna cewa idan mutum ya mutu akwai tambayar kabari, munkarin da wani kiran za su zo su tambaye ka wa ma rabbuka wa ma nabiyuka wa ma ummuka, duk za su ce wannan. To yanzu abin da nake so na sani, hakikanin al'amarin ya yake?
Malam, na yi karatu akan azabar kabari, ka koma a cikin channel ɗinmu ka saurari ra'ayoyin da na kawo da waɗanda suka kore da waɗanda suka tabbatar da mawqif ɗin Shi'a akan azabar kabari. Mun ƙare wannan karatu.
Na'am.
Ka je za ka ji shi insha Allah. Ba zama guda ba ne, ban ma ƙare karatun ba, amma na sa aƙalla na yi zama huɗu zuwa biyar, ban kuma gama shi ba.
Na'am.
To, Kawai ka je ka neme shi, azabul qabri ake kira abin ga me yake da suna azabul qabri, ka je ka neme a cikin channel za ka gan shi.
Wani suna ka samar? Na'am, to shikenan, sai kuma tambaya ta gaba game da mata manzon Allah. Yadda na ji abin ya kasan mun bi shine nake so na san hakikan wannan ne guda ɗaya. Mazhabar Ahlus Sunna sun ce mata manzon Allah guda 11 ne. To kuma mazhabar Shi'a ne sai na ji an ce guda tara. Shin nawa hakikanin su?
Baka gane ba ne. Akwai adadin da ake ɗauko lisahi waɗanda ya rayu tare da su lokaci ɗaya, akwai waɗanda kuma ba bayan waɗansu sun rasu ya auri wannan, kamar irin lokacin da kaga ai Khadija ba ta zauna tare da kowa ba ko?
Eh, ƙwarai.
To shine abin da baka gane ba, ana magana ne akan waɗanda ya aura da waɗanda suka zauna wuri guda tare, shine abin da ake nufi.
To su kenan iya alaji kan malam, su adadin su guda nawa ne gaba ɗaya su kenan?
Ban sai na duba insha Allah, sai na duba.
Na'am, to shikenan.
Na gode.
Guda biyu ne kuma ya aure su ko?
Eh?
A yan mata kai. Guda biyu ne ya aure su budurwa.
Da yanzu kuma wani tambaya ne daban.
Na'am.
Eh, me kake so ka fahimta a ciki?
Abin da nake so na fahimta a ciki, wanda ya aure su suna zaurawa, kuma nawa ne ya aure su suna yan mata?
To, ka je ka kalli ka saurari karatun da muka yi a pejin sarki, a pejin Fuad Umar, akan cewa Nabi Rahama ya aure Khadija Kubra salamu alaiha budurwa ne. Sannan daga cikin wa'anda ya aura budurwa akwai Mariyatul Qibtiyya, banda wa'annan duk sauran jawarawa ne, Aisha da uwarta duk ƙasa su.
Wannan godiya.
Na gode sosai. To insha Allah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ko hira kake yi, malam? Assalamu alaikum. Wannan ina ganin ba tare da mu yake ba, kiran mu kawai yana can wata duniya yana abubuwan da yake yi. A yan uwa masu mutunci, a magana akan sha'anin abin da ya shafi zanga-zanga, na faɗa tun farkon karatu na hange na akan zanga-zanga. Na faɗi hange na ne da ra'ayina, babu wanda na kallafa ma. Kuma na faɗa cewa ban ce ba na zauna ba ne don in ce a yi ko kar a yi. Scenario hati ni ba da, tana iya faruwa kaza ta zama kaza, iya abin da ni na yi kenan. Saboda babu wanda na ce ma yayi dan ban isa ba din. Salamu alaikum. Wannan mutumin yana bata mana lokaci gaskiya. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Na'am, wa ke magana? Alhamdulillahi.
Aliyu Muhammad Rabi'u, Kano.
Malam Muhammad Aliyu Rabi'u.
Aliyu Muhammad Rabi'u.
Aliyu Muhammad Rabi'u, to akwai tambaya ne Kano.
Eh, ina jaddada wilaya ta ga Annabi ga ahalin gidan shi.
Allah ya tabbatar da akwai wilaya Ahlul Bait. Na'am.
Yawa malam, akwai tambaya, kamar an ce lokacin da Usman ya zo mutuwa kafin a kashe shi, yana karanta Qur'ani, da aka kashe shi har ya zo akan wata aya ba sa ya kafi kawo wala wai a nan jini ya sauka, haka ne ko kuma?
Haka na ji muka ga sun rubuta su Umayya a wajen kamba masha'anin shi Usmanu. Amma da aka kashe shi ana muhawara aka kashe shi, yana faɗa su faɗa. Ta ƙaƙa an ka yi yana cikin karatun Qur'ani an ka kashe shi? Tunda ya Muhammad bin Abi Bakar ya cankami wuya ne ya riƙe geme ne.
Ai ya ce wa Muhammad bin Abi Bakar, inda babanka ya ga haka, hakan ba zai mai daɗi ba. To duk wannan cikin karatun Qur'ani yake?
Gaskiya ina.
To sai wata tambaya akwai?
Yawa, eh malam, wai Rabi'atul Badawiya ita wace ce a Yana cewa wai
Wata sufanya ce. Wata sufanya ce kawai.
Wani malami ne na ji yana cewa wai ta je ɗakin Ka'aba, ɗakin Ka'aba yana kewaya ta.
Da ka san sufaye ai in ya ce maka mata ɗauko al'arshi, inda sufanci ne kana samun wannan. Suna iya ta ɗauko al'arshi bare ka ba ƙaramin magana ne ga sufaye.
To Allah ya saka.
Amin amin, insha Allah. A duniyar sufanci ai ba abin da bai yiwa. Wallahi duk abin da baka iya tunani duniya, to a duniyar sufanci yana yiwa. Saboda ba wai ka bata in suna iya ce maka wallahi al'arshi ya kewaya ta. To saboda haka akwai wasu shakhsiyat waɗanda za'ifan shakhsiyoyi ne, waɗanda hususan da yake sufanci ya yi tasiri a cikin al'umman mu sosan gaske, ya yi musu matukan tasiri. To Allah subhanahu wataala ya yi muna jagora. A yan uwana, yana so in komo har yau akan shi wannan magana daga irin rubuce-rubucen nake ganin wasu sun yi da abubuwan da ya kama da abu mai kama da wannan, yana nuna mini da yawa yawa ba su ma fahimci mawqif ɗina ba da abin da nake faɗa. Babu wanda na ce ma ya shiga zanga-zanga a yi ko ga ra'ayi. Ni scenario hati ne ba da nazariya ta akan kaza in ya faru ana tawakkudin kaza zai faru, in kuma kaza ne kaza zai faru. Iya ni abin da nake kenan. Na'am, na yi naƙadin a wawaitar da ita wannan zanga-zangan da cewa ta tuwo ce, lalle akwai kuskure a cikinta, saboda har riwayoyi muna daga a'imma wanda imam yake cewa ba dan wannan hubzu ba da ba za mu iya sallah ba, za mu yi azumi ba. Da haka ba a yi sukar wanda zai yi motsi in yunwa ta dame shi a ce wai bai dace ya motsa ba akan yunwa. Gaskiya wannan ba ra'ayi ba ne na asauri, kuma ba fikira bace ta ɗan Shi'a. Na faɗa, zan ƙara faɗa, har abada ina nan kan bakata. Salamu alaikum. Wai malam, ko da gangan kake muna haka ne? Salamu alaikum. To shikenan. A yanzu kan ina fahimta kaman an amdin kake yi. Insha Allah, saboda haka kayi kaman kira uku, akwai kwaramniya, babu ba a jin me kake gai. To saboda haka a gurguje, ya yan uwana masu mutunci, a kasa ita gaskiya wahalan karɓa gare ta, hasil ga wanda baka so. A wani bana son sa, ko wani ya saba min a ra'ayi. Kasantuwa al'umma sun zamo alhizbiyun, yan ƙungiya. In zai yi a Ashura bai yin ta sai a ƙarƙashin ƙungiya ta yi. Duk wani taron addinin da ba ƙarƙashin ƙungiyar shi ba, ba addini ba ne. Duk abin da zai yi, taro ne misali na Gadir Khumin, taro ne na Ashura, kowane irin abu bisa ga unwanin ƙungiya yake yi. In wani mai magana ya yi magana, yana saurare ne a bisa ga ma'aunin ƙungiyanci. Shin sadda wane yake faɗin kaza ɗan ƙungiya ta ne? Eh, to shikenan. A abin nan da wane ke faɗi ɗan ƙungiya ta ne? A'a. To daga nan wannan bayani ya samu tasgaro, ya haɗu da matsala, marfudun ne, mardudun ne, domin mai yinsa ba yana yinsa ne a bisa mizani na ƙungiya ba. To wayannan suna daga cikin illoli da dalilai waɗanda malam ba zan ɗauke ku ba, saboda mun yi ta jarraba ka, kama akwai wani abu da ka sa a gaba. Muna ta ɗaga waya kana kwaramniya, muna magana ba ma ji, kuma kana magana da wasu can, kuma kana ta kiran mu. Na'am. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikas salam.
Eh, ya Sheikh, fatan an yini lafiya.
Alhamdulillah, wa ke magana?
Eh, Aminu Sa'adu ne daga nan Dutsen Ma ta jihar Katsina.
Malam Aminu Sa'ad Dutsen Ma, na'am.
Eh, ce Allah ya ƙara wa malam lafiya. Na ta jarraba kiran nan wallahi ranaku ba adadi, Allah bai sa na
To yau Allah ya sa ka dace din.
Dace.
Na'am.
Eh, Allah ya dafa.
Amin, amin. Akwai tambaya ne?
Eh, akwai tambaya.
To, ina jin ka.
Yauwa malam, in ce daga cikin, kamar na ga wasu mabiya mazhaban Ahlul Baiti, musamman mu na Najeriya, suna rubuta sa'in 313, ma'ana 313 kenan. To shi ne nake son ji menene matafiyarsu akan wannan rubutun ko kuma ma'anar shi.
Adadin 313 ko 313 adadi ne na mataimaka sahibul asr wa zaman Imam Mahdi alaihi salam. Idan ya bayyana a Kaba bainar rukuni wal maqam, waɗanda za su mai mubaya'a na farko su ne mutum 313.
Ok, dalilin kenan.
Ai shine dalilin.
Ok, Allah ya ja kwanan malam.
To, ina godiya ni ma. Ina godiya. To, insha Allah, na gode sosai. To, fi amanillah. Na'am. Su wa'annan su ne adadi na Ansarul Hujja salamullahi alaihi. Na'am. Adadi na Ansarul sahibul asr wa zaman arwahuna lahul fida. Saboda haka ya ƴan uwa masu mutunci, abu mai wahala shine yin aiki da gaskiya. Akwai wani magana da ake dangana ma Isa alaihi salam. Isa alaihi salam yake cewa, "Khuzul haqqa min ahlil batili wala ta'khuzul batila min ahlil haqq wa kunu nuqadul kalam." Daga maganganun da ake dangana ma Isa ɗan Maryam alaihi salam, yana cewa, "Khuzul haqqa," ku riƙi gaskiya, yake cewa almajiransa, ku riƙi gaskiya, min ahlil batili, daga mutanen da aka san su maɓarnata ne. Mutanen da an san su maɓarnata ne, in sun faɗi gaskiya, ku riƙi gaskiya daga waɗannan maɓarnatan. Wala ta'khudhul batila min ahlil haqqi, kar ku karɓi ɓarna daga ma'abuta gaskiya. Idan kuka san waɗanga mutane maɓarnata ne, masu gaskiya ne, in sun zo da ɓanna, kar ku karɓa. Ya ce wa kunu nuqadul kalami, in mai magana ya yi magana, ku jinjina wannan magana. A'imma na cewa la tansib ahadan dunal hujja, kar ka kafa wani mutum wanda ba hujja Allah ba, ba imami ma'asumi ba, fatusaddiquhu fi kulli ma qal, ka gaskanta shi ga duk abin da ya faɗa. Wannan kuskure ne, zaka ɓace. Babu mai garantin abin shi 100% ga duk ra'ayinsa da abin da ya faɗa sai imami ma'asumi. Addini mu muke yi, ba son rai muke ba. Salamu alaikum.
Alaikum salam. Karamakallahu.
Na'am.
Malam, na cikin ƙoshin lafiya.
Wa alhamdulillah, wa ke magana?
Musa Shehu Musa Jos.
Kai, Malam Musa Shehu Musa Jos.
Na'am, malam.
To, ina ji, Malam Musa Shehu.
Mubaya'a ta ga Annabi da iyalan gidansa tsarkaka.
Allah ya tabbatar da mu akan wala Ahlul Baiti.
Sannan ina ƙara tsinuwa da tsinannu la'anannu Abubakar da Umar da Usman da jibtin
La'anahumullahu la'anan wabila.
Ilahi wa Rabb.
Na'am.
Na'am malam, barka da ƙoƙari.
Barka ka dai.
Ina da wani tambaya ne malam. Allah malam, a wannan ɗin marja'iya mu ta Sheikh Sadiq Shirazi hafizahullah. Tasbihin da ake yi a bayan raka'a sallah mai raka'a huɗu haka ko magariba, bayan raka'a biyu da ake Fatiha da sura. Malam, tasbihi ne ya inganta a mazhabin mu ko kuma ko duk wanda ya zo a littafi?
Babu wani saɓani a gunmu, hatta da a ɓangaren ahli sunna na wayannan tasbihohin wayanda ake yi, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, wayanda ya kamata a yi ga raka'o'i biyu, a gane, na inda ba a karanta Fatiha ko?
Na'am.
To babu wani iskali, su ne ake yi.
Masha Allah.
To, na gode.
Malam.
Insha Allah. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Na'am, wa alaikum salam.
Ne ƙara dawowa.
To, ina ji.
Yawa, na ce, kamar misali yawa game da sahibul asar wal zaman.
Arwahuna lahul fida.
Na ce malam, akwai wata ruwaya wadda take magana akan adadin shekarun da zai yi bayan kafa daular shi?
Akwai riwayoyi da yawa da maganganu da maluma suka yi a kai, wayanda suka faɗi iya abin da zai iya rayuwa a kai duka. In ka zo a cikin Mahadawiyya, ina da karatu zama 40 akan Mahadawiyya. Saka duka akwai wannan bayanai da aka yi. Insha Allah.
Da yau sai sannan kuma in ce wai shi kalifan su Usman bin Affan, kamar bana jin yana da wasu ƴaƴa ne kamar shi, ko cikin ruwaya hadisan ahli sunna ba a jin an haɗo wani an ce ɗan ɗaya.
Yana da ɗiya, yana da ko ƴaƴa ma maza da mata duka yana da.
Ok, to insha Allah.
Na gode sosai. To, insha Allah, na gode. Na'am. Saboda haka almadar ga wanda yake buƙatan tsira, ya ƴan uwana masu mutunci, shine ya zamo riƙonka da gaskiya, ko kuma ka zama mai karɓan hikima a duk inda ta fito, a duk burgamin da ta zo, ba tare da la'akari ba. Malam, mun yi ta baka lokaci ne, baka kula, kana cika muna kunnuwa da hayaniya kuma kana wani abu daban. To wannan ya sa muka ɗauki ƙarar ɗin barin ɗaukin ɗaukan ka. Ba wai wayan bai shiga ba ne, yana shiga, na ƙi ɗauka ne saboda mun jaraba ka so uku, hayaniya kawai muke ji kuma kana wani abu daban. To wannan shine dalili. In kuma ba daga leka ne ba, to ka yi haƙuri. Ala ayyi halin, mu dai da wannan abin da ya faru karar so uku ne yasa nake ɗaukan ka. Muna baka haƙuri. Tana iya yiwuwa wani zama daban mun iya mu karɓe ka, illa in ka fita daga inda kake. Amma yadda muka yi jaraba ka so uku ne, muna jin hayaniya, ana sallama baka ansawa, kana wani abu daban, shine dalilin da yasa ga ba mu karɓe ka ba. Ka yi haƙuri. Ina nufin wanda ke da namba mai 92 57 ƙarshe. Yau wannan shine sila ɗin. Da ƴan uwana masu mutunci, duk wanda yake hadafinsa ya tsira, ko hanyar da addini ya tanada mu da tsira, shine na karɓan gaskiya ba tare da la'akari ba daga wa ta fito. Ka karɓi hikima ba tare da la'akari daga wa ta fito. Ɗan ƙungiya na ne ko ba ɗan ƙungiya na ba ne? Wannan mutumin masoyina ne ko maƙiyina ne? Duk waɗannan ababuwa ba a la'akari da su a sadda wani mai magana yake magana. Ma daman tsira kake so, ma daman kana buƙatan ka zama ka samu nasara a cikin tafiyan addininka, to dole ne ya zama cewa shirye kake ka karɓi gaskiya ga duk wanda ya faɗe ta. Da gaske ne, ka akwai riwa abin da Imamu Ali alayhi salam yake cewa, kaifa asma'u man asmatuhu sayha, ta yaya zan ji yadda wanda ƙara ta ɗuma kunnuwansa? Galiban idan mutum yana da wani mawqif ko wani itiƙadi ko wani ra'ayi muƙaddas, to baka cika zuwa ka faɗi gaskiya ya karɓa ba, hususan irin mutanen da ke bautan Allah da ra'ayoyi muƙaddasai, wa'inda wasu ra'ayoyi ne wa'inda tsarkakakkun ra'ayoyi ne da ba su karɓan naƙadi, masu kaman wahayi daga Allah, irin na isiyokraɗiyya, cewa ni duk abin da na yi daga Allah ne, daidaitacce nake, ina da saiti daga Allah, kwa saɓa min shi ne wanda ɓatacce. To duk idan irin wannan fikira ta isiyokraɗiyya ta rasahu a azahan ɗin wasu, to karɓan gaskiya daga waje yana musu wahala. Saboda haka, ala ayyi halin, ni ban kallafa ma kowa ya yi zanga-zanga ba. A hasili ma ba ƙasa na ba ne, a bisa ga takasimu ɗin geografiya wanda aka ƙarfafa muna, to ba ƙasa na ba ne. Akwai wani da yake cewa in zo a yi da ni. Inda ƙasa na ne, zan je a yi da ni ɗin, zan je a yi da ni. Ban ganin wannan aibi ko illa, kuma ban saba shiga irin wannan ba ne. To ala ayyi halin dai, Kowa da irin nazariyansa da irin tunaninsa. Ni nazarina ne na faɗa, sannan kuma na yi naƙadin faɗin cewa zanga-zanga ne don tuwo. Wannan zan faɗa in karara in maimaita ko sau nawa ne cewa bai dace ba. Alal aƙalla in ba a yi, a ƙyale masu yi, amma ana iya zanga-zanga don tuwo. To ya cancanci a yi zanga-zanga don shi, ya cancanta. Muna da riwayoyi a cikin Kafi da cikin turasu ɗinmu wayanda a'imma ke cewa ba dan biredin nan ba, ba za mu iya sallah da azumi ba. A'immatul athhar, baka ko hisu tsoron Allah ba, baka hisu narkewa ba a cikin ɗa'ar Allah. Da haka duk wanda ya kuskure duniya kuskure ne, babu wani mutum wanda ke sama ga ya kuskure in yayi. Saboda haka haƙiƙani ne ko a karɓa ko gar a karɓa, ni mujarradin hange na ne, nazariya ɗita ni gai. Ban ce a yi ba dan ba ni da daman in kira a yi, ban kuma hana ba dan ban isa in hana ba. Amma tun da abu ne ya taso ana ta maganganu a kansa, ana ta kace na ce a kansa, na ga akwai buƙatar in faɗi mawƙif ɗina da ra'ayina, shine ni gai. Ba ina nufin wane da ba zo ka yi abu kaza, a'a. Saboda haka wayanda ke da saƙafan Allah ya ƙara, amma dai dole mu san cewa akwai abubuwan da suna buƙatan a sake waiwaye a kansu. Kama abin da ke faɗa, yadda na ganin wannan taron da na gani gaba ɗaya babu wakilcin Shi'a, wallahi akwai haɗari. Ko a yarda ko ka a yarda, in aka ci gaba da tafiya haka za ta iya ba da matsala. Kuma rusa wanga da ke bi da bagada an tanaji makamai, wani makamai ba halbi ɗan Shi'a ba Najeriya da shi. Makaman da aka halbi ɗan Shi'an Najeriya da su, ko 'yan Boko Haram da ɓarayun daji ba a halbe su da waɗannan makamai ba. Ana kawai wani abu ne na ɓata lokaci irin waɗannan ababuwa. A gurguje ni ban ba wanda na ce, tun da ni zauna na ce ba na zauna ba ne don in ce a yi ko kar a yi. Scenario hati ɗina ni ba da, hange na ni ba da, nazari na ni ba da. Amma bayan wannan hangen nawa da nazari na da na bayar, na yi naƙadin wani ra'ayi kamar yadda na yi naƙadin na Ahlus Sunna cewa babu zanga-zanga. Na yi naƙadin ra'ayinsu don su aƙida ce a gunsu. Wannan kuma ba aƙida ba ne a gun Shi'a. Na kawo dalilai na akan ga dalilin da yasa su Wahabiyya suke cewa babu zanga-zanga. To kuma shi na yi naƙadi, su ma na Shi'a na yi naƙadin su, ko fauka ɗin a yi naƙadin su ne. Shi ne abin da na yi. Na'am, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, wa ke magana?
Muhammad Dahuru.
Muhammadu?
Dahuru.
Dahuru, to, Malam Muhammad Dahuru.
Na'am. Malam, ina da ɗan tambayoyi ne ko shubuhohi a wani jawabi da ka yi akan yanayin zanga-zanga da za a yi a Najeriya, da inda kake bayani akan kake cewa 'yan Shi'an Najeriya da Salafawa. To kuma su mu a Najeriya
Ina jin ka. Ko
Shi'a akwai masu sabobi na. Alo?
Ina jin ka. Ina ji, ina ji.
Yawwa, na'am, to masha Allah. Akwai masu fita mazaharori kamar mazaharar Kudus na Maulidi da sauran abu na. To sai kuma a wannan muzahara na zanga-zanga sai na ji su malam suna wasu isharori da 'yan Shi'an Najeriya da Salafawa su ne za su yi abin. To shine nan nake son Bayani akan
Suna za su abin nan kawai me? Meye abin nan? Meye abin nan? Su kace su ne ke abin nan, meye abin nan?
Na ce in har 'yan Shi'an Najeriya ba su shiga wannan zanga-zanga da za a yi ba, da su da Salafai kake magana, su Salafawa sun saba tsayawa makewa a bayan gwamnati. To abin zai je dawo akan 'yan Shi'a ne, ma'ana zai kare.
Wato, wai ni ban san me yasa ba, in mutum ya yi magana da wani irin hankali al'umma ka saurare ne. Malam, saurare ni ka ji. Tun kafin bayanin, na ɗaya dai na ce ba na zauna ba ne don in ce a yi ko gar a yi. Na biyu, na ce hange na, scenario hat inda ni bayar, na ce idan tana iya yiwuwa ta ƙi yiwuwa gaba ɗai. Domin sautin da ke cewa bai yarda ba, Akwai sautin Salafawa, akwai sautin 'yan Shi'a. Babu wanda zai rena wanga sauti ya ce wai ba komi ba ne. Raƙin ayyada zanga-zanga nace ga waɗanda saututukan yana sa wa yana iya sa ta ƙin yiwuwa kwata-kwata, ta ƙi ƙulluwa. Nace kuma yana iya sa ta ƙullu kuma ta ƙi yin nasara. Ka ji ni da kyau. Sai nace tana, ka saurara, nace tana iya yin bazata. Duk da wannan da aka yi, ta yi bazata kuma ta yi nasara. Ko bai yiwa? Tambayan ka ne kai. Yana yiwa ko bai yiwa?
Haka ne, za ta iya yiwa.
To in ta yiwu maƙiya zaɓin, to in ta yiwu maƙiya zaɓin 'yan Najeriya, Salafawa da 'yan Shi'a, haka nace. Ko ba haka ba ne kuma?
Haka ne to.
Tun da dakanta dakanta, saurara ka ji, saurara Malam Haba, ka saurare ni, ka saurara. Na ɗaya, Salafawa ba su yarda ba, haka ne ko ba haka ba?
Haka ne.
'Yan Shi'a sun yarda? Sun yarda?
'Yan Shi'a ba su yarda ba saboda suna
Da Allah ka tsaya, ba wai ni ban tambaye ka magana na ce muku ba ku da jagora, wacce maka ba ku da jagora? Ni na ce muku ba ku da jagora, wa ya gaya maka da ka kawo mu wurin?
A'a.
To ka saurare ni, in kana son mu yi magana ka saurara. Kenan yanzu a bisa ga haka, in zanga-zanga ta karɓu kuma ta riƙe wuta, da duk na faɗi dalilai, sai ta riƙe wuta kuma ta yi nasara, kun yarda?
A ba mu yarda ba.
To kenan ku an maƙiya, kun zan maƙiya wannan juyin. Shine abin da nake nufi. In ta faru ne, scenario hatini ba da.
Na'am.
To shi ne nake nufi. Kenan in ta yi a matsayin ku 'yan baruwana, a matsayin Salafawa 'yan ba mu yarda ba, to kuma ta zaka ta yiwu, to wa an maƙiya saurawa 'yan adawarta, faɗa min.
Haka ne.
To shi ne abin da na faɗa, ni Allah hina. Ni Allah hina. Za ka kana mini maganan jagora, na ce muku ba ku da jagora, wa na ce ma ba ku da jagora? Ya kawo maganan jagoran.
Malam. Ba haka ne, ma'ana yanzu dai 'yan Shi'a dai a Najeriya na farko dai suna muna fita muzahara ko da wani lokaci.
Ikon Allah, ni ba ban ce ba ku muzahara ba, ba magana, saurara ba Falastini, ba saurara ba Falastini, ni ba maganan nake kuna yin muzahara ko ba kwa yi ba. Ni ce ne zanga-zangan Najeriya nika magana, ba muzaharar da kuke yi ba. Na ka magana muzahara ne? Wannan ra'ayinka ne, kai ne ka son shigowa. Tana kan ban yi magana ai ana yin muzahara ko ba a yi ba. Ban ce ba a yadda da zanga-zanga ba, a yadda da muzahara ba. 'Yan Shi'a ba su yadda ba. Zanga-zanga wagga da aka magana kanta ne magana. Meye mawqifin Salafawa? Meye mawqifin 'yan Shi'an Najeriya? Meye ra'ayina? Shi na gai. Ka fahimce ni?
Na fahimce ka.
To, na gode malam.
To shi kenan.
Fi amanillah. To kaga yanzu haka ni gani. Yanzu ka ji wanga yana magana suna da jagora, na ce muku ba ku da jagora ne? Wa na ce ma ba ku da jagora? Ai sanin kuna jagoran ne na zakar maganan da na yi zube na yi a bita. Ba wannan ya tagin ne shi. Na'am, na yi naƙadi yadda ni naƙadin ra'ayin salafiyya, na yi naƙadin mai cewa dan tona, na yi. Kuma yana nan kan bakata. In buƙata ya kama in ka dalilai a riwayoyin a'imma zan iya kawowa. Gaba ɗaya wannan karatun tankwahe shi ni da in zan buɗa shi ne wannan kan ga muzahara ko zama nawa ina yi. Amma na tankwahe shi in da saƙon a haka ɗin ya ƙwace ya kai ni awa 1 da rabi. Saboda mas'ala ɗin ba ta wai kuna jagora ko kuna jagora ba ne, ba umarni ni ba da ba ne, ra'ayi na ni faɗa. Kuma na yi naƙadin 'yan Izala, na yi naƙadin Salafa, kuma ina nan kan bakata. In buƙata ya ƙara, in kuna so abin ya zare tsawo, ina nan na iya. Saboda haka ni ƴantacce ne, ina da daman in faɗi ra'ayina, kuma shi na gai. Kawai to ku faɗi ra'ayinku, ba hana ku ba. Wayanda suka dawo suka ce zanga-zangan to ne, ai ra'ayinsu ne. Wa zai hana su? Ni ma na ce ba ra'ayin kirki ba ne, na yi naƙadin wannan ra'ayi ɗin cewa bai dace ba, na yi ra'ayinsa, na faɗa.
Kuma ina dalilai har a riwayoyi wanda ke tabbatar cewa wannan ra'ayi ba ra'ayi ba ne. Saboda ala halin mu iya jin saurare da kuma haƙurin naƙadi idan an muna ga wasu mawaƙi ɗin namu da abin da ya kama da wannan. Wannan ni ra'ayi da ne na gai, yadda kowa ya gai ra'ayinsa, na gai ra'ayina. Kuma ni tun da ƙasan ba ƙasa na ba ne, ban da dama in ce ai ko ga ra'ayi, ban da dama. Amma duk wanda saurari karatun da na yi da insafi yana iya gane cewa ba na zauna ba ne don in ce ayi ko kar ayi ko kar ayi. A'a, na faɗi scenario hat haɗarin abin yake da suna zanga-zanga da nasarorin zanga-zanga. Na faɗi wannan. Ita wagga ɗin da muke magana da ita, na faɗi cewa in tana iya ƙin yiwuwa dan dalili kaza, tana iya yiwuwa dan dalili kaza, ko ta yiwu tana iya gaza nasara, na ce dan dalili kaza. Idan ta yi bazata, waɗanda ba su yi an maƙiya wannan sauran, dole salafawa ne da 'yan shi'a, dole haka ne, tunda ba ku yadda ba, ba ku goyon baya, sai ta faru misali kuma ta yi nasara, to ya adawata ko ne ya adawata? Wannan haƙiƙani ne. Amma ni ba ina magana a yi ba ne ko kada a yi, ba ina maganan wani ya shiga ba ne, ra'ayina ne ni gai, laisa illa. Kuma babu wanda zai hana nan in faɗi ra'ayina. Da yake yana ga kamar lokaci ya kawo jiki, yan uwa masu mutunci, a nan za mu dakata. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ahli baitihi tayyibin tahirin. Dan uwanku a cikin addinin musulunci, Ismail Garba Alfarma Konni, yake cewa ɗaballahu auqatukum bi kulli hairin wa surur. Sai kuma Allah ya sake haɗa ni da ku a wani zama daban ba wannan ba. Saboda kuma wannan mawqif ɗin ko ra'ayin nawa ina nan kan bakana. In buƙata ya kama in tsaya in yi karatu musamman akai, ina iyawa, ina iyawa, bai gagare ni ba. Ba wanda nake shayi ko nake tsoro, ni yantacce ne, babu wanda ya sani kafas na wani, babu. Saboda haka ra'ayina ne na gai, ba wanda na sani, ban isa, ban jin cewa na isa in ce wani yayi ko ya bari. Tun farkon zama na gai wannan ra'ayina ne, kuma na yi naƙadin ahli sunna ra'ayinsu, na yi na yan shi'a. Wannan shine ka'ida ta lacca ce na yi. Ya zai yi in naƙadin wa'annan sisko ɗin ƙyale su? A so ma na yi naƙadin ra'ayinsu, shi ne abin da na yi. In kuna dalilan da suka fi wannan, bai yana yiwa ni na yi kuskure, kenan ku zo ku yi abin da bai yake gaban ku. To amma yanzu ka je yana nan yana mini magana suna da jagoranci, wacce ba ku da jagoranci, suna muzahara Kudus da wa, na ce ba ku yi. Waye ka magana muzahara ana yi ko ba a yi? Magana zanga zangar Najeriya nake magana ne. Allah ya mana jagora. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Maula ya ban madadin ka don kada in yi bari. Algaibatul kubra fitinin ta sun fi ɗari. Ya mai yawan ilimi.